Mai cin amana lamarin.
Alhaji bai da matsala. Ki daina tada hankalinki idan ya saki abu biki samu daman yi ba. Kin ji ko? Dama akwai wasu kaya da na ajiye miki, idan kin gama ki zo ki karɓa. Kin ji?
To. Ka san ko 'yar aikin gidanmu ta fi ƙarfin ta sa wannan kayan, ballantana ni. Wallahi da ba dan ina son ka ba da sai na muku rashin mutunci gaba ɗayan ku. Ka san inda zaka kai wa'annan kayan. Sannan kuma ka je ka siyo min irin su.
Zo zo, zo ka ji, zo ka ji.
Lahiya.
Zo mu je mana.
Ai na za ta yi da buzu.
Waje za mu je, za ka ji zan gaya ma wata magana ne. Zo mana.
Ana ta sai da buzu ko?
Ya zan sai da kai, kana ji?
Mika faruwa.
Kaya ne zan baka. Sai ka kai wa mamanku gida a can ƙasar ku.
Mu ba mu shirya ta hili jarba fa.
A'a, ba shirya zan baka kuɗi, ni zan baka kuɗin mota, ni zan baka kuɗin motan da za a kai kayan can.
Aha. Akwai wanda muka iya shawarci ko?
A'a, ba na maza ba ne, na mata ne, ba kayan mata ne.
Mafita kawai.
Eh mana, na baka su ne kyauta sai ka kai wa mamaka a can ƙasar ku.
Mu za mu tafi ko kaya zai tafi?
A'a, kaya ne zai tafi.
To kaya na da kafa.
Ba a'a, za mu je union sai a sa a mota sai a tura can. In aka je can sai su ansa.
Menene muniyo?
Union masu mota wanda ake ba su sako, in muka je sai mu ba da saƙon gobe da safe sai mu je.
Ba a sabcewa ko?
A ba a sacewa.
To shikenan.
Yawa, na gode sosai.
Mu muna jira.
Ka je ka ɓoye sa a ɗaki gobe da safe an jima zan zo ba kuɗin mota, gobe da safe sai mu je da kai sai a tura kayan a mota.
Alhamdulillah.
Yawa.
Alhamdulillah.
Yawa. Wallahi lokacin da kika ce min zaki aure, hankalina ba ƙaramin tashi ya ba. Ni fa duk tunanin da nake magaba da ke kenan har abada. Ashe ban sani ba auren da zaki kusanci zai ƙara min tsakanina da ke.
Ai da tuntuni da kai na fara haɗuwa ba shi ba. Da tuntuni ba zan aure shi ba. Dan ma dai gidan ba a san da magana biyu ba. Da tuni ban kaɗa shi ba.
A'a, to yanzu me zai hana ki rabu da shi ɗin?
Da zan yi haka da tuntuni na yi. Amma kai kanka ka san ciwon sanka a cikin jinin jikina yake.
Wallahi tallahi kuwa ina tare da ke ko ba na so mu rabu. Amma in na rabu da ke ko sai in ji ina son in sake haɗuwa da ke. Ke ni fa ban ƙi mu kasance a haka ba har ƙarshen rayuwar mu. Me haka da a gayana nake fa?
Wane dare ne jemage bai gani ba?
Sai na mutuwar shi.
Salamu alaikum.
Zagon ƙasa ne yake.
Salamu alaikum.
Dan na cikin ɗimuwa, na biye wa halin mai sona ta shiga
Wa alaikum assalam. To, yaushe ka shigo?
To, ina ta sallama, ina ta sallama. Shiru, na ɗauka ma bacci kike yi.
Ka da wannan ƙaramar muryar taka zan ji dama dai kira na kai a waya shine zan san ka shigo.
To, ai ina shigowa kawai sai na aje jakata sai na ƙaraso. Wallahi duk na gaji ma so nake in ɗan je in yi wanka. Da Allah ɗan ɗauko min jalabiya na in je in yi wanka.
Ka ɗauko da kanka ga sanin ga kan ga nan ai. Ita ma sai ka samu ladan da kanka tunda baka so in samu lada ai.
Ai ba ni na saba ɗaukowa ba. Yi haƙuri dai ku ɗan ɗauko min.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Na rantse da Allah in ka sake shiga sagbata wallahi sai na kashe ka.
Aha, za a kashe bubzu.
Eh mana. Rike wannan. Allah wuce ka ba wajen nan. To ka tafi mana, ba an sallame ka ba ka tafi mana. Ke kuma me yake buƙata? Da Allah ban so wancan wawan ya san me ke faruwa dan Allah.
Mu ne wadan kauye.
Wai dama baka tafi ba? Ba na sallame ka ba, da Allah ka tafi mana.
Barin hidima. Akwai abu ya kamata abu mai mana cikin wannan gida. Mun sam shi budurwanka. A bar ganin mu dan kauye. Na hiku lissahi. To don haka, ina maka shaidi. Kudi mu ga ba a amsa idan ya shiga 10,000 a aika min dabki. Shi wa ka buga ko haka ga. Malam lahiya.
Ma'aruf na gani ba.
Maru, ba gidan ka shike ba.
Eh. Malam, na san yana cikin nan gidan. Na san komai. Duk abin da yake faruwa har kuɗin da suke baka ba abin da ban sani ba.
Kai wa kai?
Dalla ba na
An shiga uku fa sun fara gani.
Yau kuma da me ka zo?
Ma'aruf, ka ji tsoron Allah. Duk wannan abin da kake yi na menene? Ban yi niyyar ƙara zuwa neman ka ba, amma tarkon da ka sa a kanka, Ma'aruf, ka bar gidan nan. Ba ka tsoron mai gidan nan ya kama ka? Ka rabu da ita. Ko yanzu ka bar ta ba za ka yi talauci ba.
Ka gane? Abokina kakka damu, akwai ɗan abin da nake jira kaɗan ne. Target ɗin na faɗawa zan bar gidan nan, amma yanzu akwai sauran lokaci. Kai ni fa ba ma gidan nan zan bari ba, garin gaba ɗaya zan ɗauke ka in tafi da wallahi tallahi mu bar garin gaba ɗaya. Ka damu, lokaci ya kusa. Wallahi. A abokina da aka ji mana.
Ba abin da zan yi da Allah. Ka gaida matanka.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Maruf. Zo.
Ranki ya daɗe. Ko yau ma wani laifin na sake yi ne?
Ya muka da kai jiya ne akan alƙawarinmu? Ni da man na san ba yanzu kake birthday ɗinka ba. Kawai ka shirya fati ɗin ne don ka dakatar da ni.
Ai a wajenta yau ne birthday ɗina, amma a wajenki ba yau ba ne, saboda ke kaɗai na ga yamma asalin shekaru na.
Ni ma yanzu ka fara samun kokanto. Gaskiya Ma'aruf, na fara shakku a kanka. Dole gobe zan koma gida. Don ba na so na ƙara ko minti ɗaya a cikin gidan nan.
Kina ji? Kwantar da hankalinki. Ina so in samu ƙwaƙƙwarar hujjar da za ta sa in bar gidan nan ne. Wallahi tallahi da zarar na samu za mu bar gidan nan, kwanan nan za mu tafi. Dan Allah Maryam ki min afuwa.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne, mai cin amana.
Za ka ga abin da zai faru.
Sa ba zai bari ba. Kamata mutum ashe tana sauyawa asali.
Kin
Ga yanzu ban ci komai ban, yunwa nake ji wallahi.
Wallahi ni ma Umma yunwa nake ji.
Gari ne na 100 siga 50. Sai a ɗan sarrafa shi.
Sunana Ɗan Malam.
Wallahi Umma ta ce ba ta da lafiya, yanzu haka ma magani na siyo mata.
Ki ce ma ummanki Ɗan Malam na gaishe ta.
Wace irin ƙasa ce wannan muke ciki? Ɗan talaka zai dage ya karatu ba sai ya kai ba, amma kuma a ce ka rasa samun aiki ko guda guda ɗaya.
Wannan wani irin hali muke ciki a ƙasar nan?
Guy, ke mai kawon iskan yaran nan ƙofar gidan nan?
Ɗan Malam ne. To wallahi umma, in bacin darajar ki yaran nan da na farka shi.
Ba ta ji ana miki magana ne, ta sun je wajen mana.
Kai dakata da Allah. Habiba, shige ɗaki.
Kai, za ka riga rana faɗuwa fa.
Wanni da shi wannan daidai ne.
Maganan ka ya mun daɗi kuma ya mun zafi a cikin zuciyata.
Ka ba a hankali da Ɗan Malam.
Babu abin da zai iya.
Matsalar mu ta kusa ta
A azabtar da shi kafin a kashe shi.
Yadda kuka ce haka za a yi.
Na daɗe ina kwaɗayin wannan yarinyan, ba zan yi wasa da wannan damar ba.
Masoyiyyar ta kake kwaɗayi?
150,000 kawai za ku kawo a yi wa mahaifiyarku aiki.
150,000?
Umma.
Ki daina kuka Habiba.
150,000 ake nema za a yi mata aiki.
A sai mun je daga ciki kin duba min, sannan ni ma sai in duba maki.
Shi ba ɗanka ba, amma duk ka buƙatar da hankalinka ka wani damu.
Ɗaga mai red card kawai.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Aminu Sira Kaduna, wanda aka fi sani da jahilin malami. A wato ga magunguna wanda suka shafi ɓangaren ulcer kamar yadda muka muku bayani a sauran wancan magunguna. Alhamdulillahi ga sauran sun iso. Wayannan magunguna iya ulcer kaɗai suka shafa. Wato ulcer mai ƙuna mai sa zafin ciki, ko kuma wanda take somi-somin tashi, ko kuma wanda take sa wato ɗaurewan ciki, da duk dai wani alamu da suka shafi ulcer. To ga ɓangaren maganin ulcer garanti da yardar Allah. Dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka don samun ƙarin bayani da kuma inda kake, wato duk garin da kake da kuma ƙasar da kake, za mu iya tura maka wannan magunguna da izinin Allah, kuma za su je hannunka, za kuma ka amfani da su in Allah da za ka ji daɗi. Hello,